A wata ziyarar gani da ido da wakilan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV suka kai a makarantar Shehu Shagari University of Education da ke jihar Sokoto. Profesa Malami Umar Tambuwal shine shugaba na farko a wannan makarantar. Mun zanta da shi game da yawan adadin ɗaliban da suka ɗauka tare da yawan kwasa-kwasan da suke yi da kuma hanyoyin da za su bi su faɗaɗa kwasa-kwasan zuwa nan gaba. Ga yadda zantawarmu da shi ta kasance.
Eh to, kimani nan ba watanni aka yi ba, shekaru aka yi, don an buɗe wannan makaranta February 2022, 2022. Amma dai ta fara aiki sai cikin 2024 ta fara aiki. To, insha Allah aƙalla muna kyautata zaton muna da ɗalibi 2,300 zuwa 2,500, don ba su ida gama registration ba. Amma dai insha Allah in sun gama muna zaton su kai 2,500. Jami'an nan an soma ta da kwasa-kwasai 28 da tsangaya biyar. Ƙwarai da gaske, wannan jami'a tana tsarinta na farko ne, kashinta na farko take ciki. Bayan shekara 5 za ta shiga kashi na biyu, wanda yake kuma za a ƙara kwasa-kwasai. Kuma za ta shiga kashi na uku bayan shekara 5, kuma za a ƙara kwasa-kwasai. Ba ni cewa muna babu ƙalubale ko ban cewa akwai, saboda ai ko tsohin jami'o'i yanzu waɗanda sun kai shekara 20, 30 suna da ƙalubalen malamai, suna da ƙalubalen ɗalibai. Mu dai ga yanzu inda muke, alhamdulillah, muna da gwargwadon malamai waɗanda za su iya fara karatu. Amma zuwa gaba lalle za mu buƙace su, ko da zuwa baɗi ne za mu ci gaba da aji na biyu. Yanzu aji na farko muke, zuwa baɗi za mu ba da ɗauki ɗalibai aji ɗaya da aji biyu su haɗu da wannan, kaga za su ƙara yawa sosai. To wannan abu za mu samu ƙalubalen malamai. Amma dai ga yanzu za abin da muke riƙe da shi zai muna yanzu ya soma mana karatu.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.